Ne in dai ardan ne ka cimma mutum, ya fi akan ma ka cimma mutum kuɗi, akan ka cimma mutum wani ƙasa da yake da shi, ko da tuƙa ɗaya ne, nan nawa ne, kai kuma duk kana da wannan, sai ka ɗan iya nan ko in sai maka ya shi wani, sai ni ba zan sayar ba, ko sai ka bushe shi, ko ka haɗa a cikin naka, ka ja layi ko naka. To ga wannan abin da kai ya fi akan ma wanda ka cimma kuɗi akan kan wannan. Don ya zo hadisi, duk wanda ya ci kuɗin wani, ya ci ardan ƙasar nauyi, to ko da da tuƙa ɗaya ne, ranar tashin alkiyama daga wannan tuƙan har ƙasa ta bakwai duka shi za a ibo a turka mishi a kan shi. Tunda ba haka ba, to har ƙasan nan duka, ƙasa ta bakwai duka za a ibo a rufe mutum da shi, a ja shi a ranar tashin alkiyama ana nuna mutane shi. Saboda haka da Allah subhanahu wataala ya ce wadar dubiya ila hukam, Allah na nuna mana cewa gwanda ma kai batil ɗin ba tare da ka je gun hukam ɗin ba. To ai Allah subhanahu wataala ya ce kuna cin dukiyar mutane da ɓanna. Wai kuma kai har kana da ju'a, har kana da ƙarfin ka je gurin alƙali cewa kai kana ma da gaskiya. Allah na nuna mana cewa gwanda ma da ma a ce ka ci ne baka kai shi har zuwa gun alƙali ba. Amma har ka kai ka gun alƙali kana wanda kai kinan ma kana ma da gaskiyanka har da hujjojinka. Allah subhanahu wataala na nuna wani irin girman laifin ne wata dubiya irin ka. To Allah subhanahu wataala suka ce abin da Allah subhanahu wataala yake nufi shine kada ku cakuɗa gaskiya da ƙarya. Dan Allah subhanahu wataala yake cewa wala talbisul haqqa bil batil wa taktumuna al haqqa. Kada ku haɗa gaskiya da ƙarya. Idan mutum ya je wurin alƙalai, to a nan ne mutum zai yi wannan abin da Allah subhanahu wataala yake cewa ka yi. Na'am. To a wannan aya malamai suka ce man akhadha mala ghairihi ala wajhi ismi shar faqad akalahu bil batil. Kamar suka ce wanda ya ci dukiyan wani amma ya san ba nashi ba ne, alƙali ya halasta mishi shan shi. Malamai suka ce wannan mutumin ya sani cewa ya ci abin da Allah ya saka ci, wala taqulu amwalakum bainakum bil batil. Ya ci batil ɗin nan tunda ai ɓanna ya ci kuma ba nashi ba ne. Kaga nan ai shi ya kai hukunci ne, alƙali ya ce to nashi ne, kaga shi zai iya cewa bai da laifi kenan, laifi na kan alƙali. A'a, malamai suka ce laifi na kan shi, ba kan alƙali. Shi mai alƙali aiki da shi zahirin abin da ka faɗa ya aiki da shi, to shi mai laifin shi. Amma zan Allah yana cewa mu an umarce mu ne mu aiki da zahiri, wallahu ya tawalla sarai. Mu an umarce mu mu aiki da zahirin abin da muka gani, shi kuma Allah shi ne majibincin abin da ke zuciyanka. To ban buɗe zuciyanka ba, ban gani ba, ban ga mai a zuciyanka ba. Ka ce wannan naka ne, ka kawo hujjojinka, ka kawo takardojinka. Kai da yake naka baka da hujjoji, ko ba naka ne, ko baka takardu gunka, shi kuma sai gashi yana da shi. A shi alƙali mai zai ce da wannan ne. To kai da aka baka hukunci, alƙali ya ce naka ne bayan ka san ba naka ba ne, to idan ka ci wannan kaka ce laifin alƙali ne, a da shi da Allah ne, wai ce kai hukunci da kyau? A'a, wannan laifin ka ne kai da ka ci wannan batil ɗin.